Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shirin na ɗaurin ɓoye, shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, cikin yadda Allah a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
To masu saurari, assalamu alaikum.
Sai kuma Barista Umar Usman Danbaito, shi ma yana cikin wannan shiri. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To bai sauraro, a makon da ya gabata da wancan da wancan muna ta kwana da wani batu, a ce a yi shi mako mai kama, a yi shi mako mai kama, batun Ajaokuta. To yau da in Allah ya da shi za mu fara. Honorable, a cikin wannan shirin tsawon lokaci kana ta, zan ce ma kun baki, kayi magana, kayi magana, ko kuma ce duka kun yi magana akan Ajaokuta. Babban abin da ya ja hankalinmu akan wannan batu shine ita Ajaokuta akwai shari'a da ake ta yi da wani kamfani da aka ce gwamnatin Najeriya za ta riƙa biyan wancan kamfanin dala miliyan 497, wanda kwangilar da aka ce za a yi ba a yi aikin ba, yanzu kuma ciko ya biyo bushiya, wai Najeriya ce ma za ta riƙa biyan wancan kamfanin da ko bulo bai zo ya saka ba. Wancan yarjejeniya ta mece ce, honorable? Mu fara ta kanta.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda nake faɗa maka, wannan ƙasa ta mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watin ita Ajaokuta Steel Complex Company. Duk duniya ba wata ƙasa da za ta yi taku ɗaya, ko ba gane ba, na abin da muke cewa na ƙarfin masana'anta sai kana da steel industry. Abin da muke ce musu, ko ka ce bedrock ne na industrialization.
Wato ƙashin baya.
Yawwa, eh, ko mashimfiɗi.
Eh, ko Wato tushe.
ko kuma ka ce mushi basic industry. Yawwa, kamar ba wata ƙasa da za ta ci gaba ba ta da misali masana'antar wutar Yawwa, ƙarafa kuma da tama.
masana'antar sarrafa ƙarafa. Da tama.
Iron and steel. Ka gane, wannan jajirtaccen namiji shi ya fara initiating wannan abu.
Shiwa?
Yakubu Gowon.
To.
Allah bai bashi iko ba, ko ba gane ba, wannan dan kishin ƙasa, Ubangiji Allah ya gafarta mishi, Shagari, ka gane, duk da tsoratarwa wanda yammacin Turai suka dinga mishi, ka gane, ya tsaya ya jajirce ya ba wa Rasha kwangilar gina wannan kamfanin.
Na tama da ƙarafa.
Na kafa da na ƙara da Da ma na Ajaokuta.
ƙarafa da tama.
To a lokacin dan a zauna lafiya da su waɗannan ƙasashe na yammacin Turai, ka gane, wanda a lokacin har da irin baban su Olusola Saraki su suka kawo waɗannan kamfanonuwa, su kuma aka ba su abin da ake cewa civil works. Civil works shine titukan jirgin ƙasa, gine-gine, titika da suke ciki. Akwai su kamfani su Dumes, su Fulgarar da sauransu. Ita kuma ka gane Eh, ai gari guda ne.
Ajaokutan katuwa ce ne. To.
Ita kuma engineering ɗin, ko ba gane ba, da injinan da komi aka bawa a Rasha. A lokacin tana tsohuwar tarayyar Rasha, USSR, su suka yi wa India, su suka yi wa duk Eastern Bloc irin waɗannan su suka yi wa China ma.
ƙasashen To.
Yes.
Rasha ce ta yi wa China.
Ita ta yi wa China.
Ma'aikatar ƙasa Ta ma da ƙarafa.
Kwarai da gaske. Yes, aka fara aiki gadan-gadan. Babu dare babu rana. Amma saboda a yi harka kafa angulu, su waɗancan kamfanonuwa na yammacin Turai suka ƙi aikin nasu. Daga baya, ko ba gane ba, Rasha ta ce abin ya ishe ta. Duk abin da ka sani na injina, duk abin da ka sani na injina sai da ta kawo su 100%.
100%.
100% ta supply.
Komai an kawo.
Ta ce ran da kuka gama, ka gane, rumbun ajiya kamar store ne ɗakunan mu, kuma ma zo mu sassaka injina. Ka ji abin da aka dinga yin wannan aikin. Sannan Shagari sai abin da ake cewa steel rolling mills aka yi a Jos, aka yi a Katsina, aka yi a Shugbo, aka yi Delta Steel. Ka ji yadda aka to bayan an yi ku, ko ba gane ba, Shagari ya tafi, Buhari ya zo ya tafi, Babangida ya zo ya tafi, ba wanda ya ƙara waiwayar wannan wuri sai wannan gwarzon namiji. Ubangiji Allah ya gafarta miki, General Abacha.
Abacha.
Aka zo aka ce akwai bashi, ina zato na dala miliyan 500 ko dala miliyan 800. Ko ba gane ba, Malam Bashir Dalhatu shine minista na wannan lokacin. Suka tsaya, ko ba gane ba, suka jajirce, ina faɗa maka, aka biya bashi nan, ya zama na ba wanda yake bin Ajaokuta ko sisin kwabo.
Kaga sai aiki ya kamata a fara.
Sai aiki ya kamata. Kuma ina faɗa maka an ci aikin 95% cikin 100, Muzammil. Tafiya ce tafiya, tafiya ce tafiya, tafiya ce tafiya, saboda Turawa ba sa so. Saboda haka lokacin da Obasanjo ya zo, ko ba gane ba, saboda yana jin haushin Abacha, ina faɗa mai, kama Bashir Dalhatu ya kulle, ya kama Anthony Ani ya kulle, ka gane, akan maganar Ajaokuta. Sannan aka zo maganar privatization.
Cefanarwa.
Cefanar da kaddarori da gwamnatin kamfani.
Na gwamnati.
Ka san akwai kamfani wanda Abacha ya mana a lokacin da ya mana, is one of the best a duniya, kamar yadda Shagari mana, ita ce aluminum smelter plant. Malam Bashir Dalhatu shi ya bada kwangilarta. Aka yi kamfanin nan 100%, aka fito da tsari wanda ake ce ko investor. Duk kamfanonin da aka zo aka sayar, akwai mutum ɗaya tilo wanda za a iya sayar mishi da kashi 60 na kamfanin, ka gane, Ko 100 ba bisa 100. Misali nake faɗa maka, in an ga dama waɗansu su ɗauki a baka zama minority a shareholder. Da aka zo sai ɗansa ya kawo wannan kamfani na Mittal. Mittal kuma ina faɗa maka shine wani mai kuɗi wanda duk Ingila ba mai kuɗin shi, Indiya ne. Sunan kamfanin Mittal Steel Company, yana daga cikin masu kuɗi. Na faɗa maka, he was one time the richest man in England.
A Ingila ma ya taɓa zama ya fi kowa kuɗi.
Eh, ƙwarai da gaske, one of the richest men a duniya. Shikenan aka kudunduno kura da fata akuya, aka zo aka ce an ba su concession.
Me concession?
Wato an jingina musu da wannan kamfanin.
Concession.
Yawwa, ita Najeriya ba za ta sa ko sisi ba, ku zo, ko ba gane ba, ku farfado da kamfanin nan, ku gama duk wannan ragowa na civil works. Last statistics na kuɗi.
Ƙididdiga da aka
Ƙididdiga wanda ai na faɗa maka aka kamun har gida, abin da za a kashe a gama Ajaokuta dala miliyan 400 ne da 95.
Dala miliyan 400.
Da 95 shine zai complete na 100%.
Ajaokuta ta tashi aiki.
Ajaokuta.
A wani lokaci ne wannan?
A wannan na faɗa maka, a wannan program ɗin nake faɗa maka, na faɗa maka.
A ina nufin kuɗin a baya ne ko a yanzu aka sa kuɗin?
Ko a yanzu za a gama ta a dala Karewa take.
Dala miliyan. Eh.
Za ta game maka komi da komi, ka gane? Na dinga magana kamar zan yi hauka a program ɗin nan. Misali Muhammadu Buhari, kafa tarihi, kai abin da ake cewa yau ga abin da ya gagari kundila, ko ana ha maza ko ana ha mata, ka tabbatar ka tada Ajaokuta ɗin nan. Shikenan na faɗa maka, wannan gwamna Fayemi yana minista na steel, saboda masana'anta a arewa take, ka gane? Shi ma ya dinga harka kafa angulu. Akwai yarinya na tashi a koti yanzu, yar takara ce, ita ta kada Dino Melaye, ubanta ya aiki a wurin ita ma, ka gane? Sannan dan kishin kasa, waiwai adan tafiya, na manta, da ya zo ya ga agreement din Yar'adua, Ubangiji Allah ya gafarta mishi da A ina faɗa maka, na ɗan yi tsallake.
Ita wace ce wacce mata da kace? To.
Sai wannan ya zo sai ya kalli agreement ɗin nan Yar'adua, sai ga ai baki ɗaya cuta ce. Har a lokacin da ya zo ba su kawo naira ɗaya ba, sai gashi suna ta sace mana injina wanda yanzu ma babu su a duniya, an daina yin su, babu masu irin nagartar su, ba za ka same su ba.
Wancan injinan da Rasha ta kawo?
Da Rasha ta kawo, suna ta Eh, tana ta abin da ake cewa asset stripping, kawai suna ta fita da shi.
Ta ce tana jiran mu.
Sannan sun zo banki Union Bank, sun zo sun ci bashi na dala miliyan 10. Based on wannan, ba abin da suka yi, duk agreement ɗin da aka yi da su ba su yi guda ɗaya cikin 100 ba. Shikenan Yar'adua ya yi revoking wannan abin nan ɗin.
Ya ƙwace.
Ya ƙwace. Sannan suka tafi kotu. Da Yar'adua yana da rai, da yanzu ba wannan zancen ake yi ba. Sai aka shiga irin waɗannan agreements ɗin wanda kullun Najeriya in aka zo ita ce a ƙasa, wanda kana gani akwai scandal na PNID, akwai scandal na Sunrise Energy, ko ba gane ba, wanda har yanzu su ne akan maganar ita kuma Mambila. Yanzu akwai scandal na magana Azura.
Scandal badakala ke.
Badakala wanda har yanzu Muhammadu Buhari gashi zai tafi, kamar na faɗa maka, ya rubuta tarihi da bakar tawada, bai prosecute mutum ɗaya ba. Su wane ne?
Ba a hukunta wanda
Mutum ɗaya wanda suke, a'a, wanda suke ta sa mana hannu suke wannan agreements ɗin. Lauyoyi ne masu zaman kansu ko kuma lauyoyi ne na Ministry of Justice, ko kuma Ministry of Justice ba ta duba wannan? Sannan kuma dan me kullun za a yi agreement a ce sulhu da za a yi a wata kotu a wata duniya za a tafi? Me yasa ba za a amfani da kotukan da suke gida ba a yi magana sulhu? To shikenan, shi ma yanzu da ya zo misali shi malami yake ganin shi misali yau ya taimaki Najeriya. Na faɗa maka, tunda ba wanda ya san abin da yake rufe, ko ba gane ba, ba wanda ya san abin da yake kudindine. Shi gani yake ma misali ya ciri tuta, ko ba gane ba, an bashi ma irin lambar zinari ɗin nan, a yau shi ya taimaki Najeriya.
Ai a wannan gabar dama wancan kuɗin muke so mu ji kwangilar ya aka kullata da za a riƙa ba wancan kamfanin dala.
Na'am. A'a, ba a'a, shi abin da baka ji mana.
To.
Tsarin da aka yi mishi, Najeriya ba za su ko sisi ba, ko ba gane ba.
Tun asali.
Yawwa. Ya zo ya saka kuɗinsa.
Yarjejeniya aka so a kulla. Shiwa.
Shi Global Steel. Na faɗa maka, na ƙarafa, eh.
Kamfani ne na ƙarafa, Global
Shi kuma na faɗa maka parent company din shine Mittal.
Na gane.
To ya zo ya saka kuɗinsa ya farfado da Ya farfado da Ajaokuta.
Ajaokuta. Ita ce yarjejeniyar.
Ita ce yarjejeniyar.
Idan ya saka kuɗin sai ai mai.
Yawwa, to in ya saka kuɗi aka fara production, ko ba gane ba, to ga naka ganawa misali.
Sai a raba.
Sai a raba.
Har kuɗin ka su fita.
Har kuɗin ka su fita.
Na gane.
Amma ina faɗa maka kilo 1 na ƙarfe bai fitar ba. Ina faɗa maka in banda ƙarafunan mu, ko ba gane ba.
Ya zo an yi aikin ne?
Ya zo, ina faɗa maka, amma da ya zo, Muzammil, abin da ya mana shine ake cewa asset stripping, ko ba gane, ka samu kaddara da abubuwa na kamfani ka dinga tugewa. Duk injinan sai ya dinga tugewa yana kasa kwantena.
Shi kamfanin?
Eh, shi Global din. Ina faɗa maka ita wannan na tashi ɗin kamar za ta yi hauka, ko ba gane ba.
Tana jin haushin abu.
Tana jin baƙin ciki, a nan aka haife ta. Ubanta da ya zo aiki, ko uwarta ce barashiya ko ubanta misali.
Baturiya ce kenan.
Half caste ce. Ko ba gane ba, ta an karar da Yar'adua ya ɗauki gabar abin na faɗa maka ya cancelling ɗin wannan. Ina faɗa maka banda wancan dala miliyan 10 da suka karɓa, banda na faɗa maka scrap wanda Allah kaɗai ya san scrap ɗin da suka fita da shi ya kai yanzu kuɗin wannan kuɗin da aka ba su judgment. Yanzu ana nan, ana nan, ana nan, ko ba gane ba, sai gashi ita wannan gwamnatin ta Muhammadu Buhari ta zo ta ce wai an yi settlement out of court.
Me kenan, an yi yarjejeniya?
Yau ai lauya ga Da masalaha.
Da masalaha. Ba a kotu ba, a wajen kotu.
Ba su kawo dala ɗaya ba, Muzammil. Ƙasar da ake bin mu bashi.
Shi wancan kamfanin dai.
Na'am.
Da aka bashi dai wani abin da shi aka yi masalaha, aka yi sulhu.
Ake sulhu.
To me ya faru aka yi sulhu, me aka yi masa?
Shi ne nake ce maka abun nan da kullun nake faɗa maka yawmu yawm illallah. The more you see, the less you understand.
The less you
Mutumin da nake faɗa maka yau ya ɗeban maka kaddara a wurin, ya kwashe maka, ya fi na kuɗin da yanzu kake cewa kuma za ka ƙara bashi. Muzammil, in kai cikin stock, ko ba gane ba.
In na fahimce ka a honorable, shi wancan kamfanin da kake faɗa kamar ƙara ya kai Najeriya ko?
Shi ne nake faɗa maka, ai barista zai maka elaborating. Ƙara ya kai.
To,
Wai mu ƙara ya kai saboda an soke wannan kwangilar ta concession, ko ba gane ba?
Da aka kulla da shi.
Da aka kulla da shi. Shi kuma Yar'Adua, ina faɗa maka, gwamnati ta fito illolin da yawa kamfanin.
Ka kamata shi za a kai ƙara.
Daman bai saka Shi ya kamata ya biya mu ma, saboda dalili bai saka ko sisi ba. Ka gane Muzammil, bai saka ko sisi ba, ina faɗa maka. Amma wai shi yanzu za a biya shi wannan lauyan gwamnati, ko ba gane ba, babban ministan yake buge ƙirji wai taimakon ma Najeriya. Yau ƙasar da ake binta sama da bashin dala miliyan 100 ake bin Najeriya. Najeriya ba ta da kuɗin da za ta biya albashi, amma yanzu a dunkule, Muzammil, za mu ɗauki waɗannan kuɗi cancakat, ka gane Muzammil, mu biya wancan kamfani, ko ba gane ba, na wancan Indiyawa misali nake faɗa.
Dala miliyan 400.
Kusan dala miliyan 500, wanda shi zai gama kamfanin. Sannan akwai abin da ake cewa sama haka ne, misali nake faɗa maka. To me kai na taimakon Najeriya? Tunda mutum nan na faɗa maka bai saka ko sisi ba, sai ka ce to ni yanzu misali in zan biya kuɗin nan, zan biya kuɗin nan a shekara 50, ni kuma a shekara 50 zan biya ka. Misali in ma akwai hakan, kaga ka samu wa Najeriya sauƙi, a ta ce a shekara 50 za ta biya wannan kuɗin, tunda bai kawo ko sisi ba, bai shigo kuma da ko sisi Najeriya ba. Usulan ma ga cutar da ƙasar tattalin arzikin mu da yi.
Kamar an ce da ya je kotun akwai kuɗin da ya fara buƙata a biya shi.
Shine dala biliyan 5.
Dala biliyan 5.
Yake nema. Kamar yadda na faɗa maka, P&ID suke neman dala biliyan 9.
Haka kawai. Duk yarjejeniya aka kulla ba aikin ba, amma suna buƙatar Najeriya ta ba su Kuma su ba su nasa aikin ba.
Ba aikin ba. Ta ba su 5 billion dollars. Wannan 5 billion dollars na faɗa maka a faɗan minista Malami.
Abubakar.
Ai mu ba mu ga abun nan ba, ba mu ga copy din shari'a ba, ba mu ga me aka ba, ba mu ga ba wani ɗan Najeriya yanzu da ya ga agreement ba mu san me ake ba. Amma that was their claim da suka tafi kotu. Ai na faɗa maka, dan me za a dinga zuwa kotu, ko ba gane ba, na yammacin Turai duk annan za a je ana shari'a, ba kotocin mu na Najeriya ba, kuma ba a hukunta wanda duk suka shiga waɗannan agreements ɗin, Muzammil? To a yanzu haka aka kassara misali yanzu tattalin arzikin mu, haka aka kassara misali yanzu maganar Ajaokuta ɗin nan. Yanzu mu ne za mu nemo wuri na guga wuri, in bashi za mu yi, in me za mu yi, za mu ba wancan, ko ba gane ba, dala kusan miliyan 500 wuri na guga wuri, wanda na faɗa maka kuɗi ne wanda za su gama Ajaokuta 100%.
Shi kuɗin da za a bashi.
Kuɗin da za a bashi.
Bai zo ya yi aikin nasa ba. Kuma yanzu Najeriya za ta bashi Kuma kuɗin zai gina ta mai.
Yau bai zo ba. Za ta bashi wannan kuɗin. Zai gina ta yanzu, zai karasa gina ta.
Zai ƙarasa
Muzammil, to yanzu ka imagine ma a ce ka samu haka ne, sai ka ce to ai kada akwai shari'a ce, to za mu biya kuɗin a shekara 50, haka za mu biya ka da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, mun yadda misali. To amma yanzu duk babu wannan. Haka yanzu da kuma abin da ya faru, har da manya-manyan lauyoyin Najeriya san san har da su a kare wancan kamfani. Ka duba rashin kishi irin na ɗan Najeriya.
Ɗaukan siyasi masa aiki?
Shi ne nace da moyi si karsa abu, ai na faɗa maka abu ne da zaka kasa imagine. Wani irin mutane ne mu, wani irin mahukunta ne mu.
'Yan ƙasar ka.
'Yan ƙasar ka san san Su against you, ko ba gane ba?
Su suke shari'a. Wato ana tuhumar Najeriya da su.
Yawa, ana tuhumar Najeriya da su, because ina faɗa maka akalla a ƙasar misali a ce sun samu commission ga lauya nan, ko ba gane ba, maybe a ce su fees ɗinsu ya kai ma $100 million. Kaga misali 20% of that money.
Nan wani kaso da za a ba su an gama
He has got nothing to lose in ya ba su kashi 20 ciki shi Mittal.
Kuma shuka.
Yau bai da wani asara, saboda bai zo da ko sisi ba, ya tafi da dala miliyan 400, ya ba su dala miliyan 100.
Shi ta yi masa riba.
Ta yi mishi riba.
Najeriya kuma ta yi asara.
Ta yi asara. Ina faɗa maka, we don't even have the money.
Kuɗin ma babu, wataƙila sai an ranto za a biya.
Sai an ranto misali, dole sai an ranto, because ya riga ya samu judgment. To wannan fa musifar da muke ciki kenan dare da rana. Duk duniya na faɗa maka ba ƙasar da ake wannan iban ƙaramar haukace ake kasara ta irin gwamnatocin ƙasar nan misali.
To Honorable, za mu sake dawowa kaɗan sha shayi kafin mu je ga barista Umar Usman Dan Baito, wanda na ji an yi maganar lauyoyi da yadda suka tsaya irin wannan shari'a. Wataƙila a cikin bayanan ka, barista, ka taɓa mana yadda aka yi irin waɗannan shari'u suke kasancewa. Amma kafin nan, batu ake na Ajaokuta da waccan yarjejeniya da aka shiga da shi wancan kamfani da Najeriya. Ku ku zo ku saka kuɗin ku ku gyara mana Ajaokuta. Najeriya kuma a hankali ma riƙa biyan ku kuɗin. Ba su zo sun yi aikin ba, kuma ƙarshe suka kai Najeriya ƙara kotu a can wata ƙasa a duniya. Kuma aka zo aka ce Najeriya sai ta biya wancan kamfanin dala miliyan 497, wanda wannan kuɗin ya isa a farfaɗo da shi wannan kamfanin ma na Ajaokuta. A riƙa samar da, ina ji an ce idan aka za a riƙa iya samar da dala biliyan 50 ne kwano a shekara.
A 4 billion za mu samu 46 billion dollars, dala biliyan 4.
To dala biliyan 4.
Zuwa dala biliyan.
To Rasha ne suke samun dala biliyan 50 aka ce a ji shekara a kamfanin da A can.
A can ba. Duniya da
To barista, ya ka kalli wannan batu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. To ka san shi wannan Ajaokuta kamfani, kamar inda honorable ya ce, gari guda ne. Kuma idan ka zo wuce shi, ni na wuce shi ya fi a irga. A da daddare idan ka zo wuce shi zaka ga wajen ma kamar ba Najeriya ba, fitilu da shauransu. Irin inda ka ga a yanayin birnin London da daddare haka kamfanin yake. Ka gane ko? Kuma ya ciwo Najeriya kuɗi mai mugun yawa. Kuma tun daga gwamnatin Shagari har aka zo tsakiyar 1990, kamar wajen ƙarshen gwamnatin Abacha, tun daga Shagari Najeriya bata daina zuba kuɗi a ƙoƙarin gina wannan kamfanin ba. To amma abin takaici fa, Tun da aka fara ƙoƙarin gina shi wannan Ajaokuta har zuwa lokacin da aka ce fanar da shi, bai taɓa fito da ko da rodi guda ɗaya ba, ko steel guda ɗaya bai Bai taɓa producing ba.
Sama da shekara 40.
To da gwamnatin Obasanjo ta zo, kasan ta ce fanar da kadarorin gwamnati da yawa. To shi ma Ajaokuta yana daga cikin kamfaninnukan da gwamnatin Obasanjo ta sai da shayarsa. Ta fuskanta ko? Ta siye wa wani Global Steel Group, wanda group ne na kamfaninnuka da yawa, ka gane ko? To agreement ɗin da aka yi, Yarjejeniya da aka yi, an yi ciniki ne ba a ba da kuɗi raw cash ba, ba a ajiye ga wuri ga waina ba.
Yarjejeniyar. Kuɗi tsaba.
Amma a yarjejeniyar da aka yi, ranar da aka sa hannu za ta ƙara zagowa daidai 25 ga watan Mai na 2008. A sannan za a fara biyan kuɗi na farko. Saboda haka har ranar ta zo ta wuce ba su biya ko kwabo ba.
Su da aka ce fanan musu.
Eh, to wannan sai ifisa ta gwamnatin Malam Umaru Yar'Adua.
Kada musu concession aka ba.
To, concession.
Eh, saboda haka sai
Musu da ita. Concession.
Shi concession ya yake tsarin sa?
Shine nake cewa kamar an jinginan maka ne ka tashi ka farfado da kamfani kai irin wannan.
Kamar indirect, kamar an sayar ma da share holding din waje ne,
Na gane.
Ka gane, za a baka wuri kamar shekara 25, ka mai da kuɗin ka ko shekara 10.
amma
Sai ka dawo da
Kamar yanzu yadda aka ba da Murtala Muhammad Airport, ko ba gane ba, aka ba wannan lauyan shi ma Babalakin. To irin wannan agreement din ne Obasanjo ya bashi na shekara 25. To haka shi ma ban san, shine ce maka ban san na shekara nawa aka bawa su wannan Global, shekara 5 ne, shekara 10 ne, maybe shi barista ya san terms of the agreement.
To lokacin da Lokacin da za a fara biyan kuɗi na farko na wannan concession ɗin da aka bayar zai kama ran 25 ga watan Mai na 2008.
Mai da kuɗin su.
Har ranar ta wuce, kaga shekara ɗaya ko kuma many years daga a lokacin da aka yi signing ɗin agreement ba a biya ko kwabo ba. To wannan abin sai ifisa ta gwamnatin Yar'Adua, kamar inda honorable ya ce, a ita wannan wacce take yanzu ta kada Dino Melaye tana ta babatu da ragowar mutane.
Saboda abin ya dame ta.
Sai gwamnatin Yar'Adua ta fusata, sai ta yi revoking ɗin agreement ɗin.
Ta ƙwace.
Ta ce ta rusa wannan yarjejeniyar. To yanzu jawabi da fito daga ofis ɗin shi ministan shari'a, sai ike cewa tun a wancan lokacin ma'aikatar shari'a ta bawa gwamnatin tarayya shawara cewa kada a kuskursa a rusa wannan yarjejeniyar da aka yi, saboda ita wannan yarjejeniyar a ƙarƙashin clause na 12, ka gane ko, a na shi wannan share purchase agreement ya yi tanadin cewa idan shi wannan kamfani ya gaza biyan kuɗi, ka fuskanta ko, to federal government tana da dama da za ta rusa wannan yarjejeniyar, har kuma wannan kamfanin zai ba federal government diya ta naira miliyan 26, dala miliyan 26, dala miliyan Dala miliyan 26.
Eh, dala.
Ka gane ko? To sai suka ce federal government sai ta yi azarbaɓi, gwamnatin tarayya bata bi haƙuri a lokacin kwana 55 ne zai cika a yarjejeniyar da aka yi, ka san Eh, wanda kuma federal government ma za ta samu wannan diya daga wajen wannan kamfani.
Kare ta cika.
Saboda haka sai bata yi haƙuri ba, ta ce ta rusa yarjejeniya. Su kuma sai suka kai gwamnatin Najeriya ƙara a International Court of Arbitration da take birnin Paris. To wato abin da yake faruwa, ka san su irin wannan yarjejeniya da ake shiga da federal government ko da makamancin haka ko Irin ko ma a tsakanin mutane ne, irin memorandum of understanding, a ciki akwai tanadi ta yadda ake dispute resolution idan wata hatsaniya ko rigima, yaya za a yi a warware wannan rigimar, ka fuskanta ko?
Wani kamfani. Hatsaniya ta Ku za ku sa ku yadda.
Eh, ku za ku yadda da shi.
Cewa mu je gurin kotu kaza, kotu kaza. ta warware mana.
Eh, to saboda haka irin wannan yarjejeniyoyin mafi yawa sukan sa kotuna na ƙasa da ƙasa.
Ba sa sa na cikin gida.
Eh, ba su fiye sa domestic court ba. Ai wani sa'in tun da wani foreigner ne zai zo a yarjejeniya Zai fi ganin cewa a je kotun da ba ba da control ɗin kowa take ba.
Dan waje ne zai fi samun adalci in a waje ne. Shi a fahimtar sa.
To saboda haka sai suka kai ƙarar Najeriya. To abinda su Malami suke faɗa a shine yanzu sun samu, an samu wannan abin da ake ce masa alternative dispute resolution, ka gane ko? A maimakon a yi shari'a, an bi matakan maslaha an warware wannan takaddama, wanda in shari'a aka bi, su abin da suke cewa za a ci taron Najeriya, ka gane ko, biliyan 5.
Dala biliyan 5.
Dala biliyan 5 da miliyan 200, 258,000.
Kuɗin Najeriya ka za a kwashe kenan.
Eh, ka fuskanta ko?
Eh.
To amma yanzu shi Shine ike ganin sun yi jarumta. Jarumtar da suka yi shine sun yi yarjejeniya cewa Najeriya za ta ba da diya ta miliyan dala miliyan 496.
Dala miliyan 400.
Ka fuskanta ko? To
Wannan kaso 1 cikin 10 kenan.
Eh, shine aka samu wannan yarjejeniyar tsakanin federal government da shi wannan kamfani. Ka fuskanta ko? To ni abin da kullun nake cewa shugabanninmu, ka fuskanta, idan ka tsaya ka kalla shi sharrin wannan da aka fada, to zaka ce gwamnatin Obasanjo ce ta shuka wannan sharrin, wanda kuma yanzu ake girbar mummunan irin da ta shuka. Kuma kafin gwamnatin Obasanjo da bayan gwamnatin Obasanjo, zaka ga shi wannan issue din Ajaokuta, to gaskiyar Allah ba a yi wa 'yan Najeriya adalci a kansa ba. Ya ci dukiyar 'yan Najeriya, kuma harka ce da za ta kawo arziki da walwala a cikin al'umma. Saboda haka gwamnatoci suka yi shakulatin bangaro da shi. Akwai abubuwan da in ka sai da su ba kai laifi ba, amma waɗannan abubuwan da suke national asset, Kadarorin ƙasa wanda gwamnati ita da shi za ta dogara, ka fuskanta ko, ta haɓaka arzikinta, maimakon yanzu kullum ana koken cewa Najeriya mun dogara ne cancaka akan abin da ya shafi gurɓataccen man fetur, noma ba ta kawo mana wani abu, ƙere-ƙere ba sa kamo mana wani abu, wanda wannan abin da Allah ya sa mun riƙe shi.
Kadarorin ƙasa.
Aka duba ƙasashen da suke sa'o'in Najeriya a wajen samun yanci, a wajen abin nan, irin su India, irin su Brazil da makamancin haka, zaka ga ba wai ƙananan technology, yin mota, babur, keke ba, a'a, yanzu har irin sophisticated tankokin yaƙi, waɗanda kuma a duniya ma suna daga cikin abubuwan da ake producing mafi tsada wanda yake haɓaka economy da tattali.
Ga wannan barista, ka manta ma ga Pakistan.
Yes.
Ita ma ta yi nisa.
Eh, wanda kuma duk sa'o'in Najeriya ne a wajen samun yanci, ka fuskanta ko, sa'o'in Najeriya ne a wajen sa dan baɗin wannan abin. To saboda haka conclusively idan ka kalla, mu za ka ce matsalar da take samun Najeriya matsala ce guda ɗaya, matsala ce ta rashin samun jajirtattun shugabanni waɗanda za su ɗauka cewa inda za su kula da masa'uliyar family ɗinsu, haka ya kamata su kula da masa'uliyar Najeriya, su sa interest ɗin Najeriya cewa sun fitar da Najeriya daga cikin wannan halin predicament ɗin da muke ciki. To wannan shine babban matsalar mu.
Honorable, an je kotu, yanzu an caji Najeriya dala miliyan 500 dai ba dan wani abu kaɗan.
Na'am.
Shikenan, matsala Ajaokuta an warware, an gama?
Shi ne nake faɗa maka, baka ji abin da barista yake ce maka ba. Shi attorney general yana murna, yana a dungura, ko ba gane ba, yana kirari yau shi gashi yayi wa Najeriya misali abin arziki. To abin da nake faɗa maka dai a takaicen takaicewa, wani hisabi misali sai a lahira. Waɗannan abubuwa su ne suke gina ƙasa, su suke gina tattalin arzikin ƙasa, ko kuma su suke haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Yanzu misali ka ɗauki kawai misali yanzu kwangilar railway, biliyan nawa aka bayar? Ina tambayar ka.
Kamar dala biliyan 1 ne ko?
To ka ɗauki dala biliyan 2, Lagos Ibadan kawai kilomita 120, baki ɗaya magana ƙarfe ake. Ka ɗauki maganar AKK Ajaokuta, Kaduna, Kano gas pipeline.
Shi ma da ƙarfe ne.
3 billion US dollars, baki ɗaya ƙarfe ne.
Za a shimfiɗo shi.
Baki ɗaya shi ƙarfe ne za a shimfiɗo shi.
Ko ga ma'aikatar karafan
Ga ta nan, gashi an kashe ta, kuma sunduki ne kawai zaka saka ya dinga fitar maka da wannan. Misali nake faɗa maka, foundry ɗin kai design shikenan ya dinga fitar maka da wannan. Misali nake faɗa maka, ka ɗauki misali yanzu refinery ɗin Dangote, duk kayan kusan daga India aka kawo su.
India.
Yes, to ka imagine yanzu a ce Ajaokuta duk wannan misali ana cewa an kashe over $9 billion. Ka imagine wannan, misali nake faɗa maka. Akwai maganar wani jirgin ruwa da Najeriya ta yi da NNPC da Total, ana ce mishi Egina, South Korea ce ta mana shi. Akwai fili da muka ba su wani yanki a nan wanda za su zo su yi local fabrication.
Me local fabrication?
Watan a wani fannin a yi shi a cikin gida, wani kere-keren. Abin da aka kashe a wannan jirgin ruwan, jirgin ruwa ne dala biliyan 12 NNPC ta kashe tare da Total. Ina faɗa maka jirgin ruwa ne kawai wanda yake haƙo mai. To ka imagine, ka duba, ina karanto maka not in naira amma in dollars misali. Sannan mutane za su samu aikin yi a wurin ya kai mu kusan mutum miliyan 1. Ga wuta a wurin da za ta bayar. Misali din nake faɗa maka. Ga yanzu magana duk railway din da ake duk ya zama tarihi misali.
Cikin sauƙi za a yi.
Cikin sauƙi za a yi shi, amma yanzu ka duba.
Ga rodi kuma fa da ake gini da shi.
Ai shi ne waɗancan, ai su kuma ai shine wancan, ai shi abinda mandula zai dinga fitarwa. Sai a ɗauki mandular sai a kai Katsina, sai a ɗauki mandular sai a kai Jos, sai a ɗauki mandular sai a kai ta Osogbo.
Me mandula?
Billets ake ce musu.
Me billet?
Shine mandular, ko ba gane ba?
To ai abu biyu ne.
Wato ƙarfe, ai wato a dunkule yake fitowa karfa, ko ba gane ba?
To, na fahimta, eh.
Ita kuma sai ta je ta ƙara narka shi.
Na
Sai ya fito a rodi, sai a fito a waya, waɗancan sai ƙara narka shi ya fito a kusa. Kamar na faɗa maka.
Kafin a sarrafa shi ne mandula ɗin.
Yawa, kamar Aluminium smelter plant ɗin da Abacha mana ne, shi ma zai dinga fitowa ne abin da ake cewa shi kuma ingot, ka gane? Shi ma kuma aluminium ko da irin sunansa, shi kuma yadda ake cewa gurba, shi kuma aluminium ingots ake cewa. Shi kuma zaka tafi abin da ake cewa extrusion companies. Extrusion companies su suke fitar da irin waɗannan dogaye dogayen aluminium ɗin da kake gani, wanda ake window, wanda ake ƙofa, da duk waɗannan wanda ake gine-gine. Da misali yanzu na faɗa maka, watin one part na aluminium ba za mu shigo da shi daga duniya ba.
Duk da a nan gida Najeriya.
Abacha ya mana wannan. Yes, wanda shi ma na faɗa maka, a'a, shi kuma Smelter plant, wanda shi ma ana can ana shari'a kansa, ana rigima.
A Jakuta nan. Shi ma aluminium?
Yes.
Shi kuma wace jiha yake?
Shi kuma yana a Ikot Abasi, a Akwa Ibom. A can shi kuma yake. Abacha ne mana shi brand new.
Sabo kar.
Sabo kar a leda. Saboda haka Ya fara aiki.
Bai fara aiki bane a lokacin? Me to?
Wani MD ne ma dan Kano, Murtala Muhammad. Shine abin da ya faru. Na faɗa maka duk abin da Abacha yi, shi ma suka saka shi a kasuwa. Rigirgen payment aka yi. Akwai kamfanin Rasha, aluminium smelter company ne shi ma, Rusal sunan shi.
Sayarwa.
Akwai BGI, shi ma kamfanin America. Kowa sai ya riga. Shine abin da Obasanjo ya fare mana, shine hana arewacin ƙasa wuta, ko ba gane ba? A nan ya karya mana kashin tattalin arzikin mu, shine textile industry din mu. Aka fara denying din su wuta. Daga nan da aka gama, sai aka koma ɓangaren financial institution. Ba wani da zai takun arziki ɗaya, kowane irin mutum ne shi, ko ba gane ba? Ba wata ƙasa da ta kuɗi na arziki ba fa a ce ake arziki mai sunan arziki babu banki.
Yanzu arewa ba banki.
Ina faɗa maka, sai aka koma, na faɗa maka maganar sai da kamfanonuwa, shine sai suka fito da tsari ba irin na Babangida ba, TCPC, ko ba gane ba? Kowace jiha a kai mata rabanta, kowane local government a kai mishi rabansa. Sai suka zo suka ce ko investor, wato kai mutum ɗaya, Muzammil ko Amanan Layi ko barista, za a iya sai mishi da kashi 60 na wannan kamfani. Ka gane? In aka sai maka da kashi 60, ka zama majority. Sai suka fito da wannan tare da suka aje dan arewa, ko ba gane ba? Tunda sun fi wayo, aka sa Malam Nasir El-Rufa'i. Wannan Atiku shi ya ɗauko ya dora shi akai, aka dora shi akai. Suka fito da wannan tsarin, aka yi wance kali da wancan tsarin na TCPC, ko ba gane ba, na General Babangida. To kaji ai inda aka to.
Su yan arewa ba su siya ba lokacin?
Ina faɗa maka, ina maka ga kuɗin, ina maka ga dabara, ina maka ga arziki. Na faɗa maka Obasanjo ɗansa ya bawa Ajaokuta. Wannan bankuna baki ɗaya da aka yi bank consolidation suka koma baki ɗaya na yan kudu. Ɗan arewa tashi bayi da banki ko ɗaya. Saboda haka in ma kuɗin za ka ranto daga Turai, ai turu bankuna ake bada kuɗin.
Su ne za su iya.
Yawwa, to duk wani abin da shine suka sai Niger Dock, guri ne da ake gyaran jirgi, duk girman jirgin ruwan ya zo za a daga shi cancakan Babangida ne mana, ai mushi wanda a gyara shi.
Sama. A wace jiha aka yi?
A Lagos yake. Shine ya koma ya sai musu da Nigerian Airways, wani lauya. Shi aka sayo da Nicon Insurance, shi aka sayo da Nigerian National Shipping Line.
Duk mutum ɗaya?
Mutum da Jimoh Ibrahim. Duk shi ya sayo wa Obasanjo. Ka gane? Haka ya musu. Aka zo maganar oil companies, shi ma aka sayo da su Wale Tinubu. Ina faɗa maka, aka sayo da Mike Adenuga, aka sayo mushi da National Oil, ita ta koma Conoil. Kaji yadda duk aka tattara wannan dukiya baki ɗaya ta koma.
ƙasa.
Shi kuma ɗan arewa, na faɗa maka, ya koma, na faɗa maka, me ake cewa, ya koma almajiri, ba yi da wani motsi da zai iya. Ina faɗa maka daga ƙarshen ƙarshe, ka gane, na maganar, ina faɗa maka Ajaokuta da muke zancen nan a wannan filin ɗaurin ɓoye, sai wannan speaker Allah ya kai shi wurin.
Barista. Ah, Yakubu Dogara.
Yakubu Dogara.
Kafin ya sauka daga speaker.
Kafin ya sauka.
Ya je ga Ajaokuta.
Ya je ya ga Ajaokuta, bai taɓa zuwa ba a rayuwarsa. Ya ga irin dukiyar da aka narka da irin maganar da kaji barista yana faɗa. Ya ɗauka a wata duniya yake.
Wurin yake.
Ni so ɗaya na taɓa zuwa na wuce. Kana ji ko?
Da yawa.
Ba ma shiga ba.
Sai da ya Sai da ya kuka.
Speaker.
Live ya zubar da hawaye.
Dogara sai da
Live, ina faɗa maka. Live ya dinga ya ce wace irin ƙasa ce wannan?
Muna da wannan gurin muke.
Muna da wannan, babu ma need for mi talauci. Kuka Dogara yana nan da ransa.
Babu dalilin talauci.
Babu dalili yake kuka. Ina faɗa maka Muzammil, ya zo shi kadai single handedly as a speaker, ya ce ba ma miliyan 500 ba. Ka san abin da ya bada izini a kashe? Ya baje da mika shugaban kasa ya sa hannu a je aikin dala biliyan 1.
In dai har dala miliyan 500 ake buƙata.
Ya ninka ta ma.
To ya ce ya sa hannu.
1 billion suka bayar.
Ya ƙara dala miliyan 500.
Suka bayar $1 billion. Shi single handedly ya yi kasafin kuɗin, ya mika shugaban kasa, ya ce aje duk abin da ake a karasa ta.
Ta fara aiki.
Kuka, ina faɗa maka, ba fa na zuciya ba, da hawayensa sai da Dogara ya zubar da hawaye. Dogara yana nan da ransa, ka je ka tambaye shi misali. To ka duba irin na faɗa maka extent.
ya aka To ai an warware matsalar tunda an sa hannu.
Ai ina faɗa maka. Ai a lokacin Fayemi, na faɗa maka, shine minista. Ina faɗa maka, shi yanzu in ka duba ministan na yanzu, ai har ba yanzu yana bin bayan minista ne na attorney. A ai an yi rawar gani, an yi kaza kaza kaza, ai abin da aka an yi daidai. Shi yanzu minista na steel abin da yake faɗa kenan yanzu. Ka dinga bibiyar ƙasar nan, Muzammil, na rantse maka da Allah ba za ka iya bacci ba. Bala'in da muke ciki yau, ƙato mai sunan ƙato maji ƙarfi, yau mutum miliyan 140 ne ba su da abin yi. Ka duba yanzu babur ina daidaita sahu, baki ɗayansu daga inda muke kawo shi. Kullum sai kaga trailer ta shigo Kano.
Shi ma duk ƙarfe ne.
Duk ƙarfe ne, na faɗa maka, da waɗannan da Russian technology har yanzu da shi Korea ta tashi da shi, abin da ake cewa Asian Tigers ɗin, duk da shi suka miƙe suka zama gagara ɗau a Magana tattalin.
Ga su Iran.
To yanzu ka duba Iran, duk tattalin arzikin duniya na kare tattalin arziki ba da ba a sa mata ba. Tunda take matacin manta ba su taɓa tsayawa ba.
Iran.
Ita take gyara kayanta, ba su taɓa tsayawa ba.
An sa mata takunkumi ƙasashen duniya.
Yau shekara 40 kenan take cikin takunkumi, ba abin da ya hana ta.
Har yanzu ci gaba take.
Yau ba mu da ba a babu takunkumi ba, mun kasa tace gwangwanin mantaleta na man fetur.
Wato honorable ne, abin da na fuskanta, tattalin arziki, abin da ike mai da Yarabawa gaba da kowa a Najeriya, mu kuma nan 'yan arewa muke ta tabbata a kurar baya, shine shugabanninsu. Su shugabanninsu sukan yi ƙoƙari.
Barista, kana ji ko? Ka hada da biyu, da shugabancin su da kuma ilimi. Za mu
Ai shi yasa na gaya ma shugabanninsu suna amfani da ilimi kuma su gina 'yan uwansu.
Kwarai da gaske.
Kaga lokacin gwamnatin Yakubu Gowon, Awolowo yana kurkuku, ana cazarsa da laifin treason.
Cin amana ƙasa.
Eh, Yakubu Gowon ima afuwa, i fito da shi, ya bashi ministan kuɗi. Ana gama yaƙin basasa, sai i bada shawara cewa a introducing din indigenization policy.
Me kenan?
Duk wani kamfani na ƙasar waje.
Ya koma hannun ƙasa.
Ya zama Na 'yan Najeriya.
Ya dawo hannun 'yan ƙasa.
Bari in baka misali, kamar irin su Bank of the North ɗin nan, kaga da ai ba na 'yan Najeriya bane, kamar irin su PZ.
A'a, Bank of the North na 'yan Najeriya ne.
A ba Bank of the North, First Bank nake son ce.
Abin da zaka ce.
Kamar First Bank.
Siliva Brothers,
Ka gane, asali ba na 'yan Najeriya bane.
Ai BP ɗin ma ai.
Eh, ka gane ko?
BP ɗin ka san su Esso, da haka sunan suke ai.
Sliver Brothers, su PZ da shauransu.
Akwai kamfanoni.
Kamfanin nuka ne duk na Turawa, duk virtually da bankuna da kamfanin
Komai yana hannun Turawa kenan.
Sai Awolowo iba da shawara cewa sai an ba wa 'yan Najeriya substantial shareholding, at least 75% ya zama na 'yan ƙasa ne. Saboda haka in aka yi haka, 'yan ƙasa za su samu farcen susa. Ka fuskanta ko?
Haka ne.
Ka ce to in an yi haka, ta ina za su samu kuɗi? Ita federal government ta ba su aron kuɗi.
Ta ba su rance.
Saboda haka mu nan arewa kanmu yana tukunya.
A lokacin.
Ba a san me ake ba.
Ba mu waye ba.
Duk aka ba wa Yarabawa kuɗi suka mamallaki waɗannan kamfanin nuka.
Tarihi. Ba kanmu bai waye ba. Yadda ka faɗa, arewa sai dai kai mata kuka. Ai abin da ya kassara mu hago ba hajji shine ba mu da shugabanci, kuma ba mu da shugabanci mai son talakan arewa da kishin arewa din, sai illa nadira a Ai Shagari ne minista na tattalin arziki.
Eh, me ya faru a lokacin?
A lokacin in na ɗauko maka tarihi a barka za cikin gashinta, su Yarbawan, shi Awolowo da irinsu irinsu suke faɗa wa Shehu Shagari, "Ah, wai kai ba abin da zaka yi wa mutanenka?" Abin shi a hannunsa yake ai.
Eh, amma ranka ya daɗe, tunda da kuɗi za a siya.
A'a, ba ka gane ba, A'a, ba ka gane A'a, ai misali, ai gwamnatin tarayya ce za ta bayar.
Awolowo ai shi yake da kuɗi. Ministan kuɗi.
Sai da suka dinga musu sai ku kawo mutanen ku mana.
A lokacin.
Ku zo ku mallaki waɗannan.
Ana tafiya ɗaya.
Ina faɗa maka suka yi, ina faɗa maka to ai da kurkuku dan arewa ne ya fito da shi, dan arewa ne ya faɗin.
Yana da wannan abun arewa.
kuma muna da wannan A'a, ai mai yana da kabilanci, amma muna da martaba da kwarjini.
A idansa.
Ka gane? Misali da martaba da kwarjini, kuma mulki ba a hannun gaban yake ba. Abin da nake so ka gane kenan. Amma ina faɗa maka rashin kishi. Ai yanzu kamar misali ne, bari in ɗauka maka da kawai misali yanzu, daga 1999 zuwa yau duk savings ɗin ɗan arewa sun kwashe sun kai kuɗin ƙasashen waje. Misali nake faɗa maka.
Ta yaya?
Ah, misali a bankuna nasu ne. Abacha lokacin da ya zo duk ya daka musu wawa saboda sun sace kuɗin mu ba mu sani ba. Ai yana daga sai abin da sai Failed Bank Tribunal Abacha, duk wanda ya ci kuɗin banki sai an kamo shi. Misali da kuma Sarki Sunusi da ya zo, shi ma baki ɗaya su Intercontinental su wane ne duk sun sace kuɗin. Abin da ya fitar a lokacin shi kadai Intercontinental MD ya sace kuɗi ya fi biliyan 300 shi kadai, banda sauran bankuna. A yanzu na faɗa maka irin waɗannan basussuka, wannan fa na dan daga lokacin Sarki Sunusi zuwa yanzu, abin da na baya fa, na baya ma an share su. Abin da yanzu AMCON take bin su bashi ya fi tiriliyan 5, ba ta da yanzu ba fa.
Shi Sarki Sunusi mai musu?
Tun lokacin ba cewa yi babu wanda zai zauna a banki shekara 10 ba, dole ka sauka.
Kada ya zama naka.
MD misali. Yawa, kuma ya kawo AMCON ɗin, ya kawo dai abubuwa na check and balances yadda za a samu abin nan.
Na bin ƙididdiga, gaskiya da gaskiya.
Amma ina faɗa maka duk da haka, saboda sanin kan tsiya, sai da shi dai MD na Skye Bank ya ƙara daka a bankin wawa, ya kwashe naira biliyan 450.
Dala biliyan 100.
A lokacin biliyan naira.
A matsayin rance.
Oho masa dai, ai na faɗa maka.
Ba a kama shi ba?
An kama shi, amma an sake shi a beli a miliyan 100, yana zuwa aka sake shi.
Miliyan 100.
Miliyan 100, mutumin da ya sace 450 biliyan, ko ba gane ba, aka canja sunan bankin ya koma Polaris. Rana ɗaya aka sauke Skye Bank aka ɗora wannan. Misali nake faɗa maka. Yanzu na faɗa maka yau Titan Trust Bank sunan bankin kenan, branch B ne da shi daga Lagos sai Abuja.
Kawai.
Wai shine a yau, ko ba gane ba, ya zo ya sai banki mai shekara 104, amma ina mamakin EFCC da har yanzu ba su daka wannan wurin bincike ba, suna cewa ta ina suka samu kuɗi, su wane ne waɗannan mutanen, where did they get the money to buy this bank? Ina faɗa maka, saboda haka har abidin abidina mutanen mu ba sa saunin mu, ba sa ƙaunar mu. Kowanda kake zaba, ina faɗa maka, duk in ka je yanzu Abuja kwangiloli misali, shirga shirga kwangiloli, zaka ga yan kudu ne suke yi da kuma ta tura wannan wanda na faɗa maka, mutum ne zai zo daga shi sai dan zanzaransa ya zo a wannan. Amma yau zaka je wurin dan uwanka sanata, yau zaka zo wurin dan uwanka gamna, sai dai ba dan Chinese kwangila, sai dai ba India kwangila, sai dai ba barakwar gida wanda ranta ka ba su wannan aikin, ka ba su mobilization.
India. Dan Lebanon.
Dama an yi ma inflating aikin, to a rannan zai abin da muke cewa capital flight, kullun shi tsiya ta Yanzu shine nake faɗa maka example Misira.
Sai ya kwashe kuɗin ya fita.
Ka je Misira, duk kamfanonin da suke Misira indigenous companies ne.
Na gida ne.
Na gida ne. Arziki a nan za a yi shi, a nan zai zauna a cikin ƙasar su. Muzammil, wannan na faɗa maka kan mu cinye lokaci, muna da abubuwa, mu shiga wani abu.
Barista, eh.
To ai shi ne aka conclusively nake gaya ma wannan ƙoƙari da Awolowo yi wa 'yan uwansa. Shi isa yanzu kowane kanti ka shiga zaka ga already su sun riga sun zama industrialized tun shekara wajen 60 da ta wuce, tun lokacin da suka fara mallakar kamfaninnika na Turawa, to har yanzu sai suka zama Masana'antu nasu ne.
Ba su tsaya ba, sai suka ɗora.
Mu kuma muka tabbata muka ci gaba da zama a dillalai, ka gane ko, da agent agent ɗinsu, ka fuskanta ko? Saboda kaga duk kasuwannin mu
Arewa ai ka koma angulin kasuwa ne ma.
Ka gane ko?
Ba a dillanci.
Duk kasuwanninmu da singan da abun nan kaya ne da aka kawo aka saka a Lagos. Saboda haka ka gane ko, biskit, alewa da abun nan, banda kuma manya-manyan abubuwa da ake kerawa a Najeriya, duk daga can yake zuwa.
Wato in mutum yana so ya gane haka, ya shiga kanti ya riƙa lissafa kaya. Kai ta duba a ina aka a jikin kayan.
Za ka ga Lagos Ogun, Lagos Ogun, Ibadan.
Mu kuma namu aka dinga siya ana rufewa da gangan. To saboda haka kaga su shugabannin su ne suka yi suka yi Namijin aiki.
taimake su, tsaya musu tsayin daka.
Yanzu shekara aru aru bacin mutuwarsu, al'ummarsu suna amfana su.
To ka mun inda yake, ka sake so samun inda yake mun kai, Allah ubangiji ya maka albarka.
Na'am.
Wannan vice president Osinbajo, lokacin da aka ba da MD da Bank of Industry, dan arewa Buhari ya ba. Buhari yana tafiya wannan ya wace wace na ce cire MD ɗin, ya kawo ɗan uwansa.
Da shugaba Buhari ya dawo bai bincika.
Bai bincika ba.
Allah ya kyauta. Bari samu koma batun bashi da ake bin Najeriya. Gwamnatin Najeriya da bakinta ta ce yanzu bashin da ake bin Najeriya ya doshi tiriliyan 43 ba dan wasu dugunguna haka.
Eh, to ai
Kuma gashi za a ci gaba da cewa basu suka na akwai tiriliyan 12 ma da na ji za a ƙara.
Wato idan ka tsaya kai la'akari, tunda Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa samun wata gwamnati da ta turmutsa Najeriya cikin kaka na kayan cin bashi ba. Izo i kawo wa Najeriya har wuya kuma ya haɗe Najeriya sai wannan gwamnatin da muke ciki. A idan ka tsaya ka kalli gwamnatin Obasanjo, lokacin da Obasanjo ya karɓi madafin iko a shekara ta 1999, ya tarar ana bin Najeriya biliyan 28. Amma daga ƙarshe, ka gane ko, 2007 ya tafi ya bar Najeriya ana binta biliyan 2.11. Ka fuskanta ko? Ya yi ƙoƙari a Paris da London clubs sun yayyafe wa Najeriya wasu bashiccikan da ake bi, wasu kuma aka biya. To lokacin da Allah ya kawo gwamnatin 'Yar'Adua ya fara tafiya, shi ma ana ta tafiya lami lafiya, ba a ƙara cin bashi. Bashi ya fara hawa kan Najeriya ne a shekara ta 2010, lokacin da Malam Umaru yana kwance yana rashin lafiya, aka ƙara ciwo bashin dala biliyan 1.39. Ka fuskanta, biliyan 1 da miliyan 390. Ka fuskanta ko? To daga wannan lokacin gwamnatin Jonathan da ta zo sai ta ƙara ciwo bashin dala biliyan 3 da miliyan 800 daidai. Wannan sai i kai bashin da ake bin Najeriya biliyan 7.3. Ka fuskanta ko? To gwamnatin mai girma shugaba Muhammadu Buhari da ta zo, to shine fa bashin da ta dinga ci ya dinga tsiri. Yanzu idan ka haɗa gwamnatocin nan guda uku, ka fuskanta ko, bashin da suke da shi da bashin da gwamnatin nan ya ci, ka haɗe Obasanjo, 'Yar'Adua da Jonathan, ka fuskanta ko, gwamnatin Buhari ta ninka waɗannan gwamnatocin guda uku fiye da su uku a cin bashi. A lokacin da mai girma shugaban ƙasa izo a 2015, ka fuskanta, ya tarar ana bin Najeriya bashi dala biliyan 7 da miliyan 300. Da Allah ya kai mu shekara ta 2016, Eh, sai bashin ya koma biliyan 7 da miliyan 840.
ya fara kasafin kuɗi kenan. Dala biliyan 7, eh.
Kaga an samu ƙarin wajen dala miliyan 500 da 'yan kai akan inda ije itarar da shi. Da wata shekarar ta sake dawowa sai bashin ya koma biliyan 7 da miliyan 300. To sanda Allah ya kai mu shekara ta dubu biyu Da sha takwas.
da sha takwas.
Ka fuskanta ko? Da ana dala biliyan 7, a shekara ta 2018 sai bashi ya koma biliyan 21.4.
Dala biliyan 20, dala biliyan 21.
Biliyan 21, ya ninka abin da isa ma so uku kenan. Da yana biliyan 7, yanzu ya koma biliyan 21, bakwai so uku kenan. To da Allah ya kai mu 2019, ka gane ko, bashi sai ya koma dala biliyan 23 da miliyan 101. A 2020 sai bashin nan ya tsallan baɗake, aka ƙara cin bashin biliyan 10, ita fi biliyan 30 da ‘yan kai.
Dala biliyan 30.
30 da ‘yan kai da miliyan 300. 2023 ita fi biliyan 30. To 2020, 2021.
To ai kai ma barista ina gani watan lissafin nan ko ba gane Lissafi da bashin ko ba gane ba, no, da kishin ƙasa ya fara kiɗi baka.
Dala ce, an ce dala ce. Subhanallah.
Yes. Akwai Akwai ba tausayi ya zaka
Ai abin takaici ne. To saboda wannan implication din wannan abin.
A ni da na so mu ji zuwa shekara
Ai kafin mu je, wannan bashin da aka ciwo yana nufin fa 'ya'ya da jikoki ba su da gobe da jibi da gata. Gobe da jibi da gatansa an jinginan musu da ita.
A shekara ta 2021.
2021 bashi ya koma dala biliyan 38 da miliyan 300.
38.
Sannan wannan shekarar da a lokacin da suka rubuta wannan rahoto ana daidai biliyan 40, yanzu ta koma biliyan 43.
muke ciki,
Sannan kuma bacin haka gwamnati ta ƙara sa ɗan baɗin za ta ƙara siyo bashin dala biliyan 11, wanda kuma dala biliyan 11 nan dala biliyan 6 zai tafi a subsidy.
Tallafin mai.
Tallafin mai, wanda kuma mun faɗa irin almundahanar da ake yi da sunan subsidy.
Shugaban ƙasa ma ya ce ma wa ake ba tallafin? Wa ake ba wa tallafin?
Shi ya faɗa da farko. To saboda haka idan ka tsaya kai la'akari a idan
Wai ni abin da na so kafin ne la'akarin barista, duk wannan kuɗin da ka lissafa mana, me aka yi da su ne wai?
To ai shine yanzu ni dai ba zan iya nuna ba, ban sani ba ko honorable ya san inda aka kai wannan kuɗin da zaka iya nuna cewa ga aiki, ga aiki, ga aiki da aka yi wa ɗan Najeriya, kuma ga aikin da za a iya biyan wannan kuɗin.
Na ji aka la'akari.
Wato babban abin takaici shine ka fuskanta ko a nake jin Angola ce kowace ƙasa ba da daɗewa ba aka zo aka ƙwace mata international airport.
Zambia.
Zambia.
Zambia, eh.
To saboda haka shi yasa nake gaya maka, wallahi tallahi gobe da jibinmu da gata da tamu da ta ƴaƴanmu an ciwo wa mutane kubeji. To fa shine wannan isa shugaban ƙasa a wannan gayyatarsa da aka yi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya ije ike mika kokon bara.
Da Allah a yafe mana.
A yafi wa Najeriya.
A soke bashin da ake mu.
Kuma in aka zai ibi style ɗin da Obasanjo izo.
Wani salo shi ya bi?
Shi Obasanjo ƙasa ƙasa idin gabi. Ƙasa ƙasa kuma ya hoɓɓasan ya za a yi ku yafe mana mu biya ku wani abu.
Ƙasashen da suka bada bashin kenan.
To barista, misali yanzu ai kai baka da kuɗin da zaka biya bashi. You don't have a single kobo wanda zaka biya turawa da bashin, yanzu baka da shi. Bari in faɗa maka barista, ai kai batan ma lissafi. Shi barista abin da yake kira ko ba gane ba biliyan. Balle ya dinga kiran trillion saboda a kiɗime yake. Trillion ya kamata ka dinga kira.
A dala biliyan, dala biliyan.
Bari fa ai zan zan faɗa maka.
Ai honorable, Ai honorable, akwai trillion ɗin da nake son in man lissafi. Wannan bashin cikin gida, wannan na ƙasar waje ne.
Wannan na ƙasar
Wannan na ƙasar waje ne. Akwai kuma wanda bankuna na cikin gida suke bin Najeriya su kuma wanda shi kuma ya running into wannan trillion ɗin.
suka tattara suka ba.
Ka kama yanzu al misali, sanda izo isamu Najeriya a 2015 akwai domestic debt, bashin gida, trillion 8, ka gane ko, da biliyan 840. Sannan a 2016 akwai tiriliyan 11.
Ai, barista, kai
Ka gane ko?
Kai duka kawai.
Ai abubuwan ne abun nan to A ƙarshe yanzu ka gane ko, a 2020 ɗin nan
Ai ka ƙyale wannan ba. Ai yanzu.
Bashin cikin gida.
Domestic domestic debt ya cumulatively ya koma tiriliyan 20 da biliyan 900.
To, ai haɗawa
Shi ma me aka yi da kuɗin?
Ba za ka iya nunawa ba.
To Allah ya kyauta.
Ka fuskanta ko? To saboda haka waɗannan abubuwan, wannan fa abin da ike nufi. Ka fuskanta ko, kwanaki minista ta fito ta gaya wa 'yan Najeriya cewa kuɗin da gwamnati take samu ba zai iya ma debt servicing ba, ba zai iya biyan kuɗin ruwan da ake Ai bari in gaya ma, ka san shi wannan bashin illarsa guda ɗaya ce.
Kuɗin ruwan da ake biya ma yanzu ba za a iya biya ba.
Kaga irin makaman nukiliya, idan ka je ka ajiye su ƙasar da take da shi, to ba ƙaramin kuɗi yake ci masa ba, saboda sai kana maintenance, akwai abubuwan da zaka dinga yayyafa man ruwa, kana kwanta kana kwantar mar da hankali, yayi ransa yi sanyi kai ya tashi.
Tashi. Kai tashi.
To haka bashin yake, duk wata sai ka je ka biya wani kuɗi. Kuɗin da muke samu a sai da mai da duk wani gwamnatin tarayya yanzu an kai An kai jimlar da ma ba zai iya biyan kuɗin Shi yasa nake cewa in aka ci gaba a haka, wata ran ba za a iya biyan albashi ba, ba za a iya running ɗin gwamnati ba, komai ba zai tafi ba, zai tsaya abun nan.
Da haraji da waye. Kuɗin ruwa ake biya. Kuɗin ruwan ba ma.
Shi yasa nake ce ma gobe da jibi tamu da ta ƴaƴanmu da ta jikokinmu a kan na ciwo wannan bashin an sai da ita. Ɗan Najeriya bai san menene mustaqbal ɗinsa, gobansa ba, sakamakon wannan bashin.
Honorable.
Shi yasa su san yadda za su yi su biya wannan bashin. In kuma kokon bara ne, tunda kafin yanzu ai mataimakin shi mai girma shugaban kasa shi ma ya tunkari ƙasashen Amurka yana roƙon cewa a yafi wannan bashin. To saboda haka yanzu dan Allah dan Annabi, ya za a yi a zo a ce ka zo ka tarar gwamnati guda uku da aka fara demokuraɗiyyar nan, iya bashin da ka tarar suna ci yanzu kanin kasu fiye da so uku. Ka zo ka tarar Biliyan 7 kadai ake bin Najeriya bashi, yanzu ka bai da ita dala biliyan 40 da yan kai. Bakwan nan kaga ka ninka ta wajen so shida. Haba dan Allah, a tausaya wa talaka, tausaya wa al'umman nan.
Honorable. Honorable, tun da dai shugaban kasa ya je ya gurfana gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce da Allah bashin nan a soke wa Najeriya. Bashi zai soku kuwa?
Ba zai soku ba, Muzammil. Ai ni wannan ma abu, ka san wani abu, ni kullum ina gode Allah subhanahu wataala. Duk shawarar da muka ba wa Muhammadu Buhari wadda zai kai talakan ƙasar nan tudun na tsira, wadda zai kai ƙasar nan tudun na tsira, ba shawarar da ba ma Muhammadu Buhari ba. Kuma gaskiyan nan, kuma kullum da nake faɗa maka, ta zo gaban 'yan Najeriya, sun ga gaskiyan nan ta zo gaban shi, gaskiyan nan ta zo gaban makarbansa, ko ba gane ba, gaskiyan nan ta ce gani. A wannan program din yau shekara 7 cir, Mozambique, nake ce maka bashi bala'i ne. Za mu zo lokacin da ba za mu iya biyan ma uwa kuɗin ruwan bashin ba. Za mu zo lokacin da ƙasashen ba za su ba mu bashin ba. Za mu zo tunda ba kai kake iya, ko ba gane ba, ka ce farashin man da kake sayarwa kai kake kayyada farashin fasa ba. Yadda tura suka so haka za su kayyada farashin man nan. Za ka zo bashin nan ka kasa biya. Kuma me ake wa ɗan Najeriya da basu sukan nan? Barista, bari in faɗa maka yau abin da ake bin Najeriya yau, ba a gobe ba, dala biliyan 103 ake binta.
Dala biliyan 103.
Wannan daga bakin Adesina, gwamnan babban bankin Afirka baki ɗaya, abin da yake faɗa kenan jiya. Kuma haka ɗin ne, in ka ɗauki abin da ake bin mu tiriliyan 42 da biliyan 800, in ka mai da ita a exchange rate na yau akan 430 da suke ta ƙasar naira, biliyan 203. Wannan bashi ne na gida da na waje. Akwai kuma bashi wanda Muhammadu Buhari ya ce a Central Bank tiriliyan 20 Na bankin babban gwamnan Najeriya.
Bankin gida. Na bankin gida.
Wannan banda wannan biliyan 40 din da suka faɗa.
Banda wannan akwai tiriliyan 20. Sannan abin da kake faɗa, barista, misali yanzu bashin da ta tafi nema wanda da suka sa a kasafin kuɗi tiriliyan 12.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So kamar yadda nake faɗa maka, kafin ya miƙa ragaban mulki, a ce misali an sa hali an ci wannan bashin, to bashin gida da waje banda na CBN sai ya kai dala biliyan 140 a duk faɗin ƙasar nan. Na yi challenging dukkansu da makarraban Muhammadu Buhari, kamar yadda yake cewa ya rasa wanda za su busa algaita da wanda suke ciki da wanda ba sa waje. Na yi challenging ɗinsu duk ƙasar nan, a auna tape da tape, Muzammil, ba inda ake kilomita 1000 Na titi babu shi.
Na titi? A cikin kuɗin can?
Akwai, ina faɗa maka, babu shi.
Har layukan dogo da ake ta yi yanzu?
Duka Titin road na ce maka, titi.
To.
Layin dogo mai kilomita 120 ne kacal from Lagos to Ibadan, that's all.
Shi aka gama?
Shi kawai aka gama. Kuma bashi ne shi, railway baya biyan kansa. Ka gane wani abu, it's a long time investment, abu ne na shekara 100, abu ne na jin kai na talakawa. Kuɗin ka kake ɗauka kai, ba a ciwo bashi kai railway, misali nake faɗa maka. Kuma da yake magana kukan bashi, tawagar da ya ɗiba ta bi kowace tawaga a duniya yawa.
Da aka je ina?
100, wannan zuwan da aka yi.
Mutum 100.
Mutum 100. Sannan mutum 100 ɗin nan ka ɗauki kowanne dala dubu goma goma, kana zancen $1 million kenan, kamar da ita da naira miliyan nawa kenan? Miliyan 700.
Aka kashe musu a wannan tafiyar?
A wannan tafiyar. Misali nake faɗa maka a taƙaice, duk ƙasan nan na maka jama'u, ba asibitin da zaka shiga duk ƙasan nan da yake da magani na naira miliyan 700, na 10%, sorry. Duk ƙasan nan na maka jama'u, ba asibitin zaka shiga da yake da magani a store ɗinsa na naira miliyan 70 a yau. Duk ƙasan nan na maka jama'u, ba asibitin gwamnati tarayya wanda yake da diesel a yau, stock ka je ke taking, da yake da stock da 70 miliyan naira, babu shi wallahi, babu wannan asibitin. Duk university din Najeriya ba wanda take da chemical da ayyan za su koyi karatu, reagents, chemical na lab da sauransu na 70 million, babu. Su ne waɗannan zaka je ka ce su yafe maka bashi? Duk kuɗin da aka samu tun daga 1999, ko ba gane ba, zuwa yau, duk sun san inda figures ɗin suke, tura sun san inda suke.
Kuma sun san inda kuɗin suke.
Sun san inda suke. Sannan Muzammil, ai dole ka yawa ba Obasanjo ko banza.
Shi kuma?
Yawwa, to ai mutumin da ya maka tattali, mai yana dala 20, 25, 30, ya tara maka kuɗin da ya biya bashi na dala biliyan 35, ya biya kuɗin Paris da London Club da ya biya, kuma aka zo aka yafe mana waɗansu kuɗaɗen. Tun daga lokacin Yar'adua ake yi mana Paris Club refund. The last one, ko ba gane ba, shine aka ba General Buhari $2 billion. $2 billion ɗin nan na dinga hauka kamar zan haukace a wannan. Kar ku ba wa gwamnoni, ku ajiye wannan abin da ake Ai, zan maka bayani.
To ai na ga kamar akwai badakala shi ma tsakaninsu da ministan. To.
Ku tsaya ai abin nan, muna neman bashi na $1.8 billion. Buhari, ka ɗauki wannan kuɗin ai aikin Mambila. Abin da China ta ce mu saka kenan, su kuma su saka raguwar. Ai abin da ake cewa National Strategic Project ko kuma national wanda yake gina ƙasa, ya zama na kuma kowanne state tana da shi a ciki. Haka muka yi Niger Delta Power Holding Company wanda Obasanjo ya kirkiro, kowace state da local government tana da shi a kamfanin nan. Saboda haka a yi wannan model din, amma su aka ce a raba gwamnoni kuɗin nan. Sannan in ba za ku yi ba, ku ajiye wannan kuɗi, saboda akwai ranar ƙin dillanci. Mu zo mu kare darajar naira mu.
Ran da kasuwar mai ta dugu-dugu, a ɗauko a dinga defend naira, babu wannan. Aka zo duk ƙasan nan ba inda zaka je state ka ce kuɗin Paris Club da aka yi refund, gashi yau an yi wani abu na tattalin arziki wanda ya taimaka wa talakan ƙasar nan. Ina faɗa maka wannan kenan, Muzammil. Sannan ka zo ka ce a yafe maka bashi, ai kallon ka kawai suke.
Ba za su yafe ba.
Ba za su yafe ba. Sannan mutanen irin su da zayani ina faɗa maka Ka gane?
To ai ai masu yafiyan ne fa suke biyan wannan kuɗin. Su Paris Club
Sannan
Na fahimta.
da London Club su suke biyan wannan.
A gunsu ka ci bashin.
To kuma bari faɗa
ka ba wasu kuɗin da suka bayar.
Suke dawo da kuɗin.
To kuma abin bakin ciki, Muzammil, duk waɗannan ba su kafa da ake baka ba fa kuɗin su ba ne. Kuɗin da kuke sacewa masu madafun iko da kake kaiwa kana jibgiya su ake ƙara baka. Shine muke cewa a turance vicious cycle kenan.
Zagawa yake.
Vicious cycle. Kuɗin ka ne, one fourth of bashin, ɗaya bisa hudun bashin baki ɗaya Afirka yanzu akan Najeriya yake.
Kaso ɗaya cikin huɗu na bashin Afirka yana Najeriya.
Kuma ina faɗa maka, na yi challenge ɗin minista. Ita Zainab Shamsuna. Ka san yanzu bashin da za a ciwo Najeriya suwa za a ciwo tiriliyan 12. Za a ciwo NNPC tana zaune a bata tiriliyan 6 wani subsidy. Yanzu kamar yadda ka yan jan majalisa jiya sun gano ma secret accounts na NNPC jiya in public.
Wani account na Na ɓoye na sirri.
Na asusu na sirri ma. Na ɓoye na wannan kenan, ina zuwa barista. Na biyun su kuma ka san wa za a ce waɗannan bashin? Waɗansu shafafu da mawai 'yan kasuwa masu kamfanoni za a ba wancan eh.
Ba su Me za su yi da shi?
Na farko an yafe musu harajin da za su biya. Ka ji ƙasar da take neman yadda za ta biya Wai haraji na farko za a yafe musu haraji na VAT ba wanda kai kuma in ka je sayan kayan nasu da suke sai ka biya VAT.
Suna wani masana'antu ne?
Ka gane abin da nake nufi? An yafe musu VAT, kai kuma sun dora maka VAT, sun karɓi kuɗin sun zuba aljihun.
Za kuma a ciwo bashi a ƙara musu.
Za a ciwo bashi sannan duk kuɗin fito, ba za su biya kuɗin fito ba.
Tiriliyan 6.
Kayan da suka shigo da shi daga waje shi ma an yafe musu custom duty. Shi ne ya haɗu fa wannan. Tun da nake a duniya ban san wani wato economic law ba, ban san wani economic theory ba, ban san wani tsarin tattalin arziki ba tun da nake a duniya. Sai a Najeriya na taɓa jin yau za a ciwo bashi, ko ba gane ba, a ba wa waɗansu wannan bashin. Sai Najeriya ce ƙasa ce
A ciyo bashi da sunan ƙasa, a ba wasu mutane.
A ba waɗansu mutane wanda aka ba su, ko ba gane ba, a shekara 4 ka san nawa aka ba su waɗannan kamfanoni? Tiriliyan 16.
A shekara.
A shekara da aka ba su wannan concession din, aka yafe musu wannan kuɗin fita, aka yafe musu abin da aka yafe musu a shekarun nan 6.8 trillion.
Wannan duk a jarida za mu iya ganin wannan.
Ina zaka je ko ka gani, ga sunan. Ka je ka gani abin da aka yafe musu. Record ne da are there. Kuma wannan ma record, ka san Najeriya ba mamaki abin da ta yi ma kuɗin sun baka, tunda ba abin da muke ajiyewa record na Allah da Annabi na
Wanda so muke inda akwai wata jarida da mu iya koma mu gani.
Ka je ka koma ga duk jaridu sun yi kari. Ha, it was the shock, ko ba gane ba, in ka ce shock of the century, in akwai abin da a karni da ya girgiza hankalin 'yan Najeriya shine wannan abubuwa. Yanzu ka duba maganar misali yajin malaman makaranta, abin da suke ne ba bai fi 1 trillion ba, amma ga single kamfanonuwa a wannan shekarun Amma ba su ma wancan shekarun, gashi kuma za a kara musu a wannan shekarun, an yafe musu 16.8 trillion.
Za a ba su tallafi. Tiriliyan 16.
Da dugo da biliyan 800. To ka imagine a ce a'a, kawai abin da wannan kamfani guda ɗaya abin da aka yi maka kawo a farfado da ɓangaren ilimin ƙasar nan, ka gane? Bangaren abin nan ɗin nan.
Honorable, ni abin da nake cewa-
To yanzu kamar yadda kaji barista ya faɗa, ai ba ma ta taɓa kunnen mu ba, ko ba gane ba, ba ma ta wanda ma ba su zo ba nan da shekara 100 ba mu san halin da za su shiga ba. Muzammil, Ubangiji kadai, ko ba gane ba, rahamarsa ba ta da farko, rahamar Ubangiji ba ta da ƙarshe. Shi yake yin yadda ya so a lokacin da ya so, ba yadda ya so ya fitar da mutum daga cikin wahala. Shi kadai Allah san yadda zai fitar da kai. Amma na rantse maka da Allah, in ka zauna a lissafin dan adam, in zaka kwana dubu ka ce ga hanya babu hanya da Najeriya ta fitar da wannan bala'i. Ai yanzu in ka duba, ai gwamnoni sun kawo abubuwa wanda za a fita wurin guda points wurin guda 33 wariji. Sai shugaban kasa yayi kaza, yayi kaza, guda 30.
Me suke so a musu?
A duk abubuwa ne na son zuciya. A'a, wai yadda za a fita daga cikin wannan musifa, daga cikin wannan bala'i.
Amma abin buƙatar su ne a
Kamar yanzu nake duk na faɗa maka ba shi ba ne. Kamar yanzu magana tallafin nan babu shi. Yanzu da Hamid Ali ya dan gigita su alƙalman da suka fitar, ai na maka example last week, nake ce maka in babu tallafi, ya ce abin da zai zo mana fetur naira 450 misali, babu tallafi kwata kwata. Shine nake faɗa maka yau kuma diesel nawa ɗan Najeriya yake shan shi? Naira 800. Abin da ake sai da mai a Chadi fetur, yadda suke faɗa magana NNPC da suka fitar, naira 360 ne. Amma kai ka ce ɗan Najeriya kuma zai sha mai, ko ba gane ba, 450, amma ga ɗan Chadi yana sha 360. Duk waɗannan shugabanni, misali Muzammil, ina faɗa maka, mutum ya manta, ka gane, da mutuwa, ya manta da tsufa, ya manta da rashin lafiya. Yanzu fa team ɗin United Nation shine magana ilimi. Muhammadu Buhari da kansa yake faɗa fa a speech ɗinsa da ya je, babu ƙasar da za ta ci gaba babu ilimi. Abu shi fa yake faɗa fa, amma duk jami'o'inka a kulle suke. Kuma ina faɗa maka sirikarsa graduating ta yi a one of the best universities a London, ka gane?
Iyalinsa sun je.
Duka suka je. Daga nan kuma suka tashi, bayan sun tafi Ingila suka same shi a New York City. Ina faɗa maka.
Lokacin jami'o'i na yajin aiki.
A
Cikin gida. Ai shi ne ce jami'o'i na Allah ya kyauta, Allah ya
Duk yaji suna yaji. To kai yanzu ka ce misali akwai abin da muke ce a turanci law of compensation.
Allah ya kyauta, barista.
Haji Muzammil, ne abin da nake cewa game da waɗannan bashishikan da ake ciwa Najeriya. Banda wannan illar da ba za a iya biya ba, goban mu an jinginar da ita. To fa su waɗannan masu ba da bashin, duk wani sharaɗi da zai sa talaka a cikin masifa kuma haka suke gindaya wa gwamnati. Ku karya darajar kuɗin ku, a karya. Ku janye tallafin makaranta, a janye. Ku janye tallafin da ake ba talaka a harkar lafiya, a janye. A jalle tallafin da ake ba talaka a harkar mai, a janye. Ka fuska duk wani mataki da zai kuntata wa talaka, ka gane ko, wannan bashin shi yake janyowa a kuntata wa talaka.
Barista, da Allah, da Allah, ce 30. Ka san abin da ya ƙara faruwa wannan satin? Ita Ingila kuma duk kamfanonin da suke ƙasar za ta ba su tallafi na ɓangaren wuta kashi 50.
Za a yafe musu?
Za in kana biyan ₦10, kawai ₦5 za ka biya.
To Allah ya kyauta.
Saboda
Amma su kuma suna ce maka ka cire tallafi kamar yadda barista na faɗa, ka tsiya ta mutanen ka.
Su wannan Paris Club da su da London Club, waɗanda su suke ba da bashi, su kuma ake miƙa wa kokon bara. To saboda haka ta ina ka fuskanta shi wannan bashin fa shine linzamin da suke kakaba wa ƙasashen Afirka a daɗa turmutsa talaka da gwamnatocin a cikin
Barista, dole anan zan tsaye da kai, ba mu da dami tilas anan zamu zakata. Mai sauraro, sai dai mako mai kamawa. Amma muna ƙara tunasar da al'umma cewa akwai buƙatar a sa Najeriya addu'a a kowane hali ka tsinci kanka, kai wa Najeriya addu'a, Allah ya kawo mafita. Sannan mutane muna ƙara gaya musu kamar yadda Kwamar Bello Basi ya faɗa a makon da ya gabata cewa kowa ya yi ƙuri'a. Idan baka yi ƙuri'a ba, halin da zaka tsinci kanka a gaba, ka kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Shirin ɗaurin ɓoye yayi nasa.
Kuma Haji Muzammil, kamar abin sake abin nan a shirin ɗaurin ɓoye, ba wata jam'iyyar siyasa ko wani da yake wa kamfen.
Illa al'umma da yake wayarwa kai.
Ku zaɓi mutumin kirki wanda kuke ganin ba zai sacen muku dukiya ba, ba zai ƙara jefa al'umma a cikin halin siya da kaka na kayi ba.
To Allah ya kyauta. Muna ƙara kiran talaka, kada ku bari wannan shirin namu ya tashi a banza a wofi, bai ilmantar da ku ba, bai wayar da ku ba. Ya kamata mu ma ku tausaya mana, ku ji kiran da muke muku cewa ku waye, ku waye, ka san me ƙasar ka take ciki, kai abin da ya kamata bisa ka'idar doka. Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan muna fatan Allah mai da
To bari in faɗa maka, Muzammil, da ƙarshe. Ka san wannan satin ma kai buƙata yana son bashin naira biliyan 400 ya kai gaban majalisa.
Ai ban sani ba ni wannan.
A ina faɗa maka, ai an kai ma, ina nuna maka. Ni ban taɓa tunani ba wallahi, in my wildest dream, a mafarki ma na rantse maka da Allah ban taɓa tashi ba da Allah ya kuɓutar da mu a ce za mu ƙara koma wannan masifar kuma a ƙarƙashin Muhammadu Buhari.
To Allah ya kyauta.
Mutumin da yake tir da bashi a ce shi ya jefa ƙasar.
To Allah ya kyauta. Wannan Allah mai da kai gida lafiya. Da fatan za a sha kofi da shayi lafiya. Barista, a tafi can ba lafiya.
Salamu alaikum.
To a madadin barista Umar Usman Dan Baito da kuma Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad, sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, Abba Haruna Idris ke sadan da ku. A Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa Allah ya kama mana mafita, amin summa amin.